Ke takin kun kai aure da mijinki shekara 10 da aure, shekara 1, 2 har 10 da yan auren ku. Baki san yadda aka shagwaba ba. Baki san namiji ya kawo miki kaya ki gode ba. Baki iya kwanciyar aure ba. Baki san yadda aka kitso ba, duk sati a ce a yi kitso, a yi lalle. Baki san yadda ake sa ƙananan kaya a matse cikin gida ba. Babu wani abu, babu kishi, ba kulawa, ba komi da komi. Ke zama ballagaza, kullun kina ta kan ɗiya, baki ta kan miji. Da ya tashi ya tahi yayyo aure, ya ɗobo wata ƙaramar yarinya ta zo ta fara zuba shagwaba cikin gida, sai ki to ki fara jin kamar ki mutu. Sai ki to duk abin da kin ga tana yi, ke ma ki dinga yi. Da ba ki sa ƙananan kaya, kullun cikin leshi da atamfa kike. Kina ganin an kawo yar zamani, kin ga kullun da daddare yayi ta ɗauka kayan bacci ta sa, da rana a sa ƙananan kaya a tsitse, sai ki zo ki dinga kwaikwayonta. Baki san namiji ya miki alheri ki ce mai ranka shi daɗe, na gode ba, Allah shi buɗa maka, Allah shi kaza kaza. Baki san namiji ya ta office ki ɗaga waya ki kira shi ba, ki mishi daɗin baki, ki kashe mishi murya. Baki san namiji bai da lahiya ba, ki zauna gida ki yi jinya shi, ki mishi wanka, ki tariri miji. Duk baki san ana wa'annan ba. Ya je ya aure ƙaramar yarinya ta zo tana yi, sai ki zo ki dinga kwaikwayon ta kina yi. In haɗa miki gaskiya ko in baki cikin duhu? In dai tun harko baki mishi wa'annan abubuwa, ko ke zo daga baya kina yi, mina hicci zai kallon su. Duk abubuwan da baki mai da bayan yayi aure kin ka fara mai su, na rantsi da Allah baki burge shi. Ƙara ma ki hutar da kanki, ki ta tahiya cikin duhu. Magana ki ga an kawo miki amarya, ki ga tana kitso, tana hadda kitsatsen gaba, a sa bead, a yi mina na, a sa ƙananan kaya, a ɗauki waya ana bidiyo ana mina na, a tura ma miji. Da duk bakin su, ki ga an kawo yayi tana yi, ki dinga yi kina tura ma miji. Na rantse miki da Allah baki burge shi. Saboda mi? Saboda dama can ba a saba mai da yi ba. Kullun ke ta shinkafa da wake, shinkafa da miya, ke baki san ki ɗan yi kayan snacks ba, baki san yadda aka surprising miji ba. Ba ko guda. Sai an kawo yayi ke ga tana yi, ki zo kina kwaikwayo, ki tai kina yi. Na mina hicci ya kallon shi, ki bar wasting money ɗinki, ki bar hasarar kuɗaɗen ki. Wallahi ko kin yi baki burge shi, sai dai ya miki dariyar yaƙi. Wani ma ko ta yaƙen bai miki, saboda mi? Ya riga ya san na mina hicci na kika yi, na an kawo wata na kika yi. Tun da dama can baki saba ba. Saboda haka amaran nan da aka kawo wa ƙurciya, namiji yana buƙatar ƙurciya tattare da ke, saboda ke a amarya ki zaƙe ki kula da mijinki 100%. Duk abin da Allah bai haranta ba ki yi ma mijinki shi, ko mina na ki bi abinki sau da ƙafa. Ita kuma waccan da adda ƙiƙiya ballagaza ba ƙauya ba ta yi, kar ki taho ki biye mata ku saje ku to. Ni ba wani abin da ka bani bakin ciki, wai kiga kishiya da kishiya wai komi iri guda suka yi. Saboda lalaci da ɗebewa albarka, kiga har da kayan mata tare suka dama suna sha. Bayan manzon Allah ya ce duk macen da bata kishin mijinta ƴan wuta ta, kuma duk namijin da bai kishin matar shi ɗan wuta na. Haka kawai ki to kusa da ke da kishiya, ku yi ɗinki iri guda, style iri guda, ku dafa abinci tare ku ci, kullum kina falon ta kwance ko tana falon ki, kun haɗe ma miji kai, ke ballagaza. In ya ɗan samu saɓani da waccan, sai ku haɗe mai kai, ke ga ki shugaban ballagaza ta duniya. An ce a yi aure kowacen ku ku dinga competition. In wagga ta yi kaza, ke ki yi uba ne. In wagga yau ta yi shinkafa da miya, gobe ke in kin ga shinkafa da miya ki haɗa da. An ce ku dinga competition. In ta yi lalle, ke ki yi super. In ta yi kitso ƙwara 200, ke ki yi ƙwara 500. Kin zo komi tare kuka, in ma ba Allah bai rufa asiri ba, rana guda za ku lalle, ku yi ku sa sticker iri guda, ku zo a muku kitso iri guda, mai kitso guda ta muku. Ina aure yake, malam?